Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 8 cikin watan Oktoba shekarar 2022. Abi da talakawa da kyau kashi na 1, abi da talakawa da kyau kashi na 1. Inda aka ba mu karatu yana daga Zaburar Sura 10 aya 1 zuwa 15. Zaburar Sura 10 aya 1 zuwa 15. Ya Ubangiji, me yasa kake can nesa? Me yasa ka ɓoye kanka a lokacin wahalarmu? Mugaye suna fariya, suna kuma tsanantawa matalauta. Ɗana tarko da suka yi ya kama su. Mugun mutum yana fariya da mugayen manufofinsa. Mai handama yakan zagi Ubangiji ya kuma ƙi shi. Mugun mutum da girman kansa yana cewa ba Allah. Wannan ne abin da mugu yake tunani. Yakan yi nasara a dukan abin da yake yi, ba zai fahimci hukuncin Allah ba. Yana yi wa abokan gabansa duban raini, yana cewa kansa, ba zan taɓa faɗuwa ba, ba zan taɓa shan wahala ba. Maganganunsa suna cike da zage-zage da karairaye da barazana. Yana da saurin faɗar maganganun kiyayya da na mugunta. Yakan ɓuya cikin ƙauyuka, ya jira a can har ya kashe marasa laifi. Yakan yi sanda ya kama kasassu. Yakan jira a inda ya ɓuya kamar zaki. Yakan kwanta yana fakon wanda zai kama, har ya kama shi da tarkonsa ya tafi da shi. Yakan ragargaza ƙasashe, ya gwada masa ƙarfi, ya ci nasara a kansa. Mugun mutum yakan ce wa kansa Allah bai kula ba, ya rufe idanunsa ba zai taɓa gani ba. Ya Ubangiji, ka zo ka cece ni, kada ka manta da waɗanda ke zaluntarsu, wanda ake zaluntarsu, ‘ya'yan Allah. Yaya mugun zai riƙa raina Allah har ya riƙa cewa kansa ba zai hukunta ni ba? Amma kana gani kana kuma lura da masu shan wuya da masu ɓacin rai koyaushe, kuma a shirye kake ka yi taimako. Mutum wanda ba shi da mai taimako yakan danka kansa gare ka, gama kullum kakan taimaki masu buƙata. Ka karya ikon mugaye masu mugunta, ka hukunta su saboda muguntarsu, har hukuncinsu ya cika sare. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar da cewa na daga Karin Magana Sura 14 aya 31. Karin Magana Sura 14 aya 31. Wanda ya zalunta matalauci yana zagin mahaliccinsa ne, amma wanda ya girmama shi yakan ji tausayin matalauci. Karin Magana Sura 14 aya 31. Karin Magana Sura 14 aya 31. Wanda ya zalunta matalauci yana zagin mahaliccinsa ne, amma wanda ya girmama shi yakan ji tausayin matalauci. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, kan jawabinmu ya ce abi da talakawa da kyau, abi da talakawa da kyau. Allah yana tsananin kishin talakawa kuma baya son a zalunce su ko kaɗan. Hakika a cikin hadacewarmu na yau, Littafi Mai Tsarki ya ce duk wanda ya zalunci matalauta yana zagin Allah ne. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu a cikin Matiyu Sura 25 aya 45, Matiyu Sura 25 aya 45, Allah ya sa kansa a maimakon matalauta, ya ce, duk abin da kuka yi musu kun yi mani. Allah mai kishin talakawa ne, kuma idan kuka zalunci talakawa, to lalle Allah zai azabtar da ku. Har wa yau a cikin karatunmu na yau, Zabura Sura 10 aya 2 ta ce, Zabura Sura 10 aya 2 ta ce, mugaye da ke tsanantawa matalauta za a ɗauke su da tunaninsu. A wata ma'ana, irin wannan zalunci da yake yi wa matalauci shi ma za a yi masa. Wato, Kamar za a ce da kaskon da ka auna kai ma za a auna maka. Har yanzu kaunataccen Ubangiji, cikin Zabura Sura 10 aya 6, Zabura Sura 10 aya 6 ya ce a zuciyarsa, ba zan ji tsoro ba, gama ba zan taɓa shan wahala ba har abada. Ayar nan tana tunanin waɗanda suke zaluntar matalauta ne. Suna tunanin cewa da yake suna can sama da girma yanzu, ba za su taɓa zama kamar ɗaya daga cikin matalautan ba. Amma wannan kuma ƙarya ce babba. Akwai labari kan labari na mutane da suka kasance masu arziki sosai a da, to sai suka sami kansu ba tare da wani abu ba bayan wani lokaci, wato sun talauce. Yawanci irin waɗannan mutane an saukar da su ne daga manyan mukamai domin ba su kyautata wa talakawan da suke kewaye da su ba. Wani abin da Allah zai iya yi shine ya bar mawadaci a inda yake, sannan ya ɗaga talaka ya girmama shi har mawadacin ya zama kamar bawa ne ga wannan. Idan muka dubi Samaila ta fari Sura 2 aya 8, Samaila ta fari Sura 2 aya 8, za mu ga karin bayani a ciki. Haka kuma mu sake dubi Zabura Sura 113 aya 7 zuwa 8. Zabura Sura 113 aya 7 zuwa 8. Wannan darasosin duka biyu suna faɗin abu ɗaya ne, cewa Allah zai iya fitar da matalauta daga turɓayya, ya sa su su zama ɗaya daga cikin sarakunan ƙasar, wato su haɓaka su zama masu wadata. Abinda Allah ya yi wa Fotifa kenan. Uwar gidan Fotifa ta zargi Yusufu da laifi, kuma domin Yusufu yana matsayin matalauci sosai, ba zai iya samun lauya da zai taimaka masa ba, sai kawai mai gida Fotifa ya kama Yusufu ya jefa shi cikin kurkuku ba tare da an yi masa shari'a ba. Ba da daɗewa ba Allah ya tada Yusufu ya zama babba fiye da Fotifa a ƙasar Masar. Kada ku taɓa zaluntar waɗanda ba su da hali ko arziki ba kamar ku a yanzu. Kuna ganin kamar haka lamarin zai kasance har abada? Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Allah ba barci yake yi ba, yana kallon ku duk abin da kuke yi. Sai ya ce, matuƙar kuna zaluntar talakawa, kuna zaginsa ne. Kada ku kira fushin Allah a gare ku. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, darasi da aka ba mu aka ce idan aka ci gaba da zaluntar talakawa, gobe Allah ya sa a zama bawansu. Darasi, idan an ci gaba da zaluntar talakawa, to lalle gobe waɗanda suka ci gaba da zaluntar talakawan nan su ne za su komo su zama bayin talakawan, yayin da talakawan kuma su sun haɓaka sun wadata. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu zama masu tsoronsa, mu lura da talakawa yadda ya kamata a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Matiyu Sura 1 zuwa 4. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Matiyu Sura 1 har zuwa 4. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
Reach out to someone as a giver receives, giver is honored. He will make life worth living. He that watereth shall be watered.
Shakka mai bayaswa na tare da samu. Ba shakka.